A yi abin da za a yi. Zama ta a falon, zuciyarta na wani irin tiririn takaici da baƙin cikin su dukan, saboda ita ma Anti Zara ɗin ta ga dama ne su haɗu su ba ta laifin da ba nata ba. Dan me daga abin arziki zai cillo masa maganganunsa na ɓacin rai? Mikewa ta nufi kicin ta ɗauko ruwan sanyi ta sha ko za ta ji sauƙin zafin zuciyar, amma a banza. Ƙarshe tsaki ta ja ta bar kicin ɗin ta koma ɗakin ta yi kwanciyarta. Da safe sanyawa gidan key ta yi ta kuma ƙi ajiyewa a inda suke ajiye keys ɗin na gidan, don idan waninsu ya dawo ta saka su jaka. Tafiyar ta makaranta, tana ganin kiransa ta ki ɗauka. Bayan zuwan ta makaranta da kusan awa 6 ya mata kusan kira fiye da biyar ta ki ɗauka. Ganin hakan ya ta san za su iya zuwa makarantar neman ta, don haka ta yi wa Anna magana ta tafiyar ta bar cikin makarantar. Duk yanda suka so ganin ta su karɓi key na gidan ta ki bari, don blocking ɗinsa ma ta yi a ƙarshe. Anti Zara ma kira ɗaya ta yi mata bata bari ta yi mata na biyun ba. Ta sanya ta a blacklist tana cewa, "Kuma ta wace ce Amatu? Idan shi bai sani ba, ai ke matarsa kin san wace Amatu, kin san halina, babu inda ya je ɓoye abuna na yi." Sai dare ta dawo gidan, ga mamakin ta sai bata tarar da su ba a gidan, suna jiran isowarta. Ta buɗe ta shigewarta ta rufe, da yake ta ciyo abincinta, sai kawai ta shige ta yi wankanta ta kwanta. Washe gari ma haka ta tafi da keys ta wuni a school, ta ƙi dawowa da sauri, ta ƙi dawowa da wuri, sai dare kuma still ma dai babu ko inuwarsu. Al'amari na wasa-wasa sai gashi ta share sati guda cur babu su, babu labarinsu, kuma ko aya ba su taɓa magana ba. Duk inda zuciyar ta kai ga girma da ɓaci, don kuwa iya ƙonuwa ranta ya ƙonu, wato ko ohon nata ma tunda ta rufe shi da matarsa gida, ko ohon nata ma sun yi tafiyarsu sun bar mata gidan. Ita ciwon idan ya zo kanta ta daɗe bata mutu ba kenan. Exam suka kammala ta daina fita ga baki ɗaya. Abin duniya ya zo ya sanya ta babu abin da ke sake sanya ta baƙin ciki irin yadda ita ko oho da ciwonta da lafiyarta. Tunda matarsa ta so tana tare da shi, ita kuma tunda a tausaya mata, a taimaka mata ita da ɗanta da suke marayu, shi yasa aka makalo masa ita ya aure ta. Gashi tun yanzu ya nuna mata iyakarta da shi.
Biyan buƙatarsa da matarsa.
Ta auren su ce a gabansa. Kukan da ta sha a daren ranar sai da ya sanya ta zazzaɓi mai ƙarfi, ga ciwon mara da ya sanyo ta gaba, ga zuciyarta baƙin ciki kawai take ji. Da ƙyar ta safiyar ranar ta lallaɓa ta kai kanta asibiti, duk da alamomin da yanda take ji tana tunanin ciki a tare da ita. Zamtowarta gynecology student da take gab da zama likitar. Lokacin da aka bata result ɗin she is 2 months pregnant, wani yanayi na tausayin rayuwar ta samu kanta, har sai da hawaye suka ciko idanuwanta suka sauko kan kumatunta. Ta share ta kamo hanyar gida, tana sakawa a ranta tunanin komawa Najeriya, don zamanta a nan bai da amfani, gwara ta komawa ta inda aka san darajar ta cikin iyayenta masu ƙaunarta. Idan ya so Zabira ta daɗe bata yi abun kunyar an yi rabuwa a cikinta ba, amma rabuwa za ta da Mahmud, Zabira ta huta, saboda ya gama nuna mata bai san darajar ta ba ko yaya. Ta waya ta yi booking ticket ɗin komawa Najeriya, amma babu jirgin zuwa Najeriya a ranar sai dai nan da 4 days. Ba ta ɓata lokaci ba ta yi booking, ta yi payment. Tana isowa gida ta wuce ɗaki ta zube kan gado. Wani wahalallen bacci ya gaba da ita. Cikin bacci ta ji doorbell na ƙara sama sama sama. Ta buɗe idanuwanta da ke cike da baccin wahala, ta kalli agogo ta ga yamma ta yi sosai. Ta murgina ta tashi ta sauko gadon, ta shiga toilet ta wanko fuskarta tare da yafo ƙaramin gyale kan doguwar rigar da ke jikinta mara hannu. Ta nufo ƙofar tana cewa, "I'm coming." Buɗe ƙofar ta yi ba tare da mata lura da waye ba ta kyamara. Da Mahmud Zabira ta fara cin karo, yayi fresh abinsa cikin brown Armani, sai Zara Zabira a gefensa ita ma ta yi fresh har da su manyan kumatu da naman wuya, sai ƙananun luggage ɗinsu. Ko kallon saƙon ɗaya bata ƙare musu ba, ta juyowarta tana zame gyalenta ta nufi hanyar kicin, tana receiving call ɗin da ya shigo wayarta ba tare da ta nuna ta ma ji sannu da zuwan tare da zaman gidan da Anti Zara ke mata ba, ta yi banza da ita. Bayan ta Anti Zara ta bi da kallo tana jin rashin daɗin yadda Amatin ta kwashe su ta watsar, ba musamman Mahmud da yake mijinsu. Ai ya cancanci sannu da zuwa. Hanyar bedroom ɗinsa yayi yana janye da akwatinsa, ita kuma Anti Zara kasa haƙuri ta tafi Amatin kicin. Tana shiga Amatin na ƙoƙarin juyawa ta ga haɗa tea da biskit ɗin da za ta kalli fuskar tana cewa, "Amatu, lafiya na ga mun shigo ko gaisuwa kuma MD ma na ko sannu baki?" Wani kallon Amatu ta fara aiko mata da shi kafin ta buɗe baki ta ce, "Anti, ina ganin girman ki, bari mu je a hakan."
Wucewa ta bar Anti Zara tana binta da kallon mamaki da tsoro kafin ita ma ta bar kicin ɗin ta kama hanyar ɗakinta. Sanin sun dawo suna jin yunwa, gashi Anti Zara fitowa ta yi musu abinci da za su ci. Ta je har ɗakin Amatu ta kira ta, amma ta ƙi bugun duniya ko cewa waye Amatun ta ƙi, ba tare da ta sa ran za ta buɗe mata ba. Ganin haka Mahmud ya ce ta dawowar ta zo ta ci abinci. Ta sha magani ta je ta kwanta, tana buƙatar hutu. Ya san masifa da rigimar da ke cin Amatu, shi yasa shi ma ba zai shige mata ba, duk da yayi matuƙar kewarta, amma rigimar ta har fargaba take saka shi. San baya son tashin hankali, musamman yanzu da Zara Allah ya bata abin da take so bayan shekarun jira masu tsayi. Har ga Allah shi bai sake damuwar rashin haihuwa a ransa ba, saboda ya taso cikin kadaici har yake sha'awa da son rayuwa shi kadai ne. Sai a lokacin da aka haifi Muhammad ya ji son 'ya'ya ya shige sa, amma dai still bai saka abin a ran ba. Zara ta ƙwallafa rai a son haihuwa, yanzu gashi Allah zai bata. Sanin yadda ta ɗauki al'amarin cikinta yasa yake taya ta tattalawa da kulawa, saboda ta ji farin ciki, amma wayannan kwanakin a Santoniya shi kaɗai ya san yadda ya yi su. Su dai tunanin yadda Amatu take a nan. Abinci suka ci sama-sama kafin ya miƙe ya shige yana sake trying number Amatu da ya gama tabbatar da blacklist ta sanya shi. Washe gari dukkaninsu wasu kayanta masu ɗaukowa ta haɗa su akwatunanta, ta rufe na shan iskar da za ta sanya a yau da gobe kafin jibi ranar tafiyar ta kawai ta bari a waje. Ta shiga toilet ta yi brush da wanka, ta zo ta sallah don ta yi lattin tashi. Ta sanya jeans da baƙar cardigan saboda sanyi-sanyin da take ji, wanda ta san hadda na zazzaɓin da ya ƙi sakinta, wanda a nazarinta ko za ta daina mugun zazzaɓin nan sai ta fita early months ɗinta na pregnant. Fitowa ta je cikin kitchen, ta je ciki ta soya kwai da uban tomato sauce da bread, ta dama oats, ta zauna a ƙaramin table ɗin kitchen ɗin na cin abinci tana breakfast ɗinta cikin nutsuwa. Ta windon kitchen ta ji motsinsa yana balcony, ta san Jimmy yake a balcony kullum safe. Ba ta son ganinsa, don haka ta ƙarasa cinyewa don ta bar kicin ɗin ta koma ɗaki, saboda yana gamawa kicin yake yiwa da don amfani da ruwan sanyi. Ba ta shanye sauran oats ɗin ba, ta ɗauka za ta sanya fridge. Cikin tsautsayi kofin ya suɓuce daga hannunta ya fashe, oats ɗin ya zube gurin tare da glasses na cup ɗin. Juyawa ta zuwa store ɗauko mopper da abin da za ta kwashe glass ɗin. Kafin ta yi mopping tana cikin store ɗin sai ga Anti Zara ta shigo kitchen ɗin, idanuwanta plate ɗin kan table ɗin da aka ci abincin da suke ta kallo. Bata ankara da abin da ke ƙasa ba ta taka, lokaci ɗaya aka yi sama sosai da ita, ta faɗo da ƙarfi, ta saki wani razanannen ihun da ya sa Amatan fitowa tare da ɗauko abin da ta je ɗaukowa ba. Cikin sauri ta ce, "Sorry, sorry, ni ce na zubar wallahi, bari na koma na ɗauko mopper." Juyawa ta da sauri ta koma daidai shigowarsa, ya ƙarasa gun Zara ɗin da sauri ganin tana juye-juye cikin azaba. Cikin sauri ya riko ta yana kallon fuskarta da tuni ta haɗa uban zufa, ya ce, "Me wannan abin yake a ƙasa kika faɗi? Can't you watch where you are going?" Fitowar mata da mopper a hannunsa ya sa shi ɗagowa ya kalli ta ɗauke kai tana ƙoƙarin tattara gurin. Kai tsaye cikin faɗa ya ce, "Ta yaya wannan abin yake zube ƙasan kicin ɗin?" Kai tsaye ta ce, "Na ce na zubar kuma ban zubar ba don wani ya faɗi. Duk abin da ya faɗi ƙaddararsa ce a haka. Idan za ka ɗauke ta ne to tattara na tattara gurin to." Rasa ido ya buɗe akan ta ce, "Me yasa kullum kin fi son tashin hankali akan zaman lafiya? Wannan kishin da kike is nothing but madness. Idan zaki ji haushin wani, come to me, not my wife, saboda ita ne ta fi cancantar wannan madness ɗin, not you, saboda ita ce aka aure miji, ita aka aure miji. Ai ina gaba ni na ce a aura min ba, saboda ni ma ina da nawa mijin, kaddara ta raba ni da shi har na kare anan. Idan kana jin ka gaji da madness ina, bana tunanin akwai wanda ya sa ka zama da ni dole. In fact ma na gaji da auren nan mijin wata, saboda ni ma ba shine gabana ba. Mijina da duk duniya ya fi min kowa, na rasa shi na dangana, to waye zan rasa? Ban haƙura ba." Cikin wata irin tsawa da ta sanya Anti Zara buɗe idanuwan ta kalle sa cikin tsoro, saboda bata taɓa jin ya ɗaga murya haka ba kaf zaman su. Ita ko sa isa haka bata taɓa jin yayi ba. Idanuwansa na sauya launi da ɓacin ran kalaman ta ce, "Get out of my sight. Not only your sign, I'm not going out of your life gaba ɗaya." Da ƙyar Anti Zara ta buɗe baki hankali ta ce, "Amatu, don Allah ki shiru, me amfanin tashin hankali?" Hannu ta ɗaga mata, idanuwanta na rufewa ta ce, "Da shi nake magana saboda shi ya kawo zancen, kuma tashin hankalin waye ya jawo tun farkon a yi shi?
Muna zaune gida ɗaya, muna kwana ciki guri ɗaya, gari bai taɓa wayewa ba ban je har ɗakin ki na gaida ki ba. Ban taɓa fita makaranta ban zo na ce miki na tafi ba, amma da ciwo ya kama ki, ni da nake cikin gari baki kira ni kin sanar da ni ba, dan ni ce a kusa sai kina kiransa shi da baya gari, saboda shi ne zai baki lafiya, ni kuma ciwo zan ƙara miki. Da ya kira yana kira na careless, me ya hana ki ki sanar da shi baki kira ni ba, ko kuma ban san baki da lafiya ba? Aunty Zara, ina ganin girman ki har yanzu, so please stay out of this. Wurgi ta da mofar tana ficewa, zuciyarta na mugun tafarfasa, idanuwanta da suka jaje suna bushewa. Su duka kallonta suke, shi cikin mamaki da takaicin kansa da ya kasa ɗaukan mataki akan ta. Ita kuma Aunty Zara sai a lokacin ta san eh, lallai bata kyauta ba, amma kuma ita ma ba laifinta bane, babu wanda ya cancanci ta.